Yi nadamar yunƙurin kashe kanta da ta yi, tare da godiya ga Kiristocin kudancin Najeriya dangane da jajanta mata da suka yi. Tun bayan bayanan labarin ikirarin da tsohuwar fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood, wato Ummi Ibrahim Zizi, ta yi na yunƙurin kashe kanta, da kuma yadda batun ya yamutsa hazo matuƙa a dandalin shafukan sada zumunta na zamani, wadda kuma ta bayyana dalilin faruwar hakan da damfarar da wani Inyamuri ɗan kudu ya yi mata har na zunzurutun kuɗi naira miliyan 450 akan wata harƙalla da suka ƙulla. Daga ƙarshe dai tsohuwar jarumar ta wallafa wani saƙo na musamman a shafinta na Instagram dangane da wannan lamari, inda ta bayyana wasu manyan abubuwa guda uku da ta yi rashin su, ciki har da wannan damfara da aka yi mata, waɗanda suka gigita duniyarta. Saƙon nata dai, wanda ke kunshe da kalaman godiya ga waɗanda suka jajanta mata kan ibtila'in da ya same ta. Hakanan kuma ta bayyana yadda Kiristoci daga kudancin Najeriya suka fi musulman yankin da ta fito na arewa nuna alhini da tausaya mata kan abin da ya same ta ɗin. Domin kamar yadda ta bayyana, tun bayan ɓullar labarin, kusan mafi yawan waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu daga yankin na arewa, har da wasu daga cikin 'yan uwanta 'yan fim, sun karyata ikirarinta na yawan kuɗaɗen da ta ce an damfare ta ɗin, domin da dama suna ganin karan Ummi Zizin bai yi tsaikon da za ta mallaki waɗancan manyan mazajen kuɗaɗen ba, don haka ƙarya ce kawai ta sharara don jawo hankalin mutane a yi ta magana akan ta kawai. Ga dai abin da ta bayyana a cikin wani dogon rubutu da ta wallafa a cikin harshen Hausa a shafin nata kamar haka. Sallama ga 'yan Najeriya, ina son ku ban dama in gode muku a bisa jaje da kuka min ta hanyar kirana a waya da aiko min rubutaccen sako dangane da damfara na da aka yi na kuɗi masu yawa, naira miliyan 450, akan wani kasuwanci da zamu yi na saye da sayar da ɗanyen mai da wani Inyamuri da ke Lagos. Ya damfare ni akan kasuwancin da zamu yi da shi, amma makiyana saboda jahilci da hassada sai suke cewa ba wani damfara na da aka yi, ƙarya ne. To aljanna za a sani a ciki ko zunubaina za a yafe min da zan yi ƙarya in ce an damfare ni bayan kuma ba a damfare ni ba? To ya kamata mu Hausawa mu koyi son junanmu, domin duk musulmi ɗan uwan musulmi ne. Da aka damfare ni, akwai wani shafi mai suna Instablog Naija, su ma sun yaɗa damfara na da aka yi, amma wallahi da na shiga shafin ban ga ana zagi na ba, sai addu'a da ake min da kuma ban haƙuri akan damfara na da aka yi. Wasu ma kai tsaye suka dinga kirana suna jajanta min. Kuma fa shi mai shafin Instablog Naija ɗin, wallahi da shi da mabiyansa duk yawanci arna ne 'yan kudu. Amma a nan arewa kuma duk wasu shafuka da suka yaɗa damfara na da aka yi, to zagina kawai ake yi. Abin ya ban haushi. Ba zagina da aka yi ba ne ya ban haushi ba, abin da ya ban haushi shine a ce ina musulma, kaddara ya same ni, amma sai arna ne waɗanda addinin mu ba ɗaya ba su ne za su nuna alhininsu akan damfara na da aka yi. Sai yanzu na fahimci arnan Najeriya wallahi sun fi musulman Najeriya tausayi. Don haka Allah wadaran musulmai masu irin wannan mummunar zuciyar. Don haka zan miƙa godiya ta ga ƙanwata Hasina ɗan China da ta zo Kano ta taka min birki, ita hana na aikata kashe kaina da na ce zan yi. Tabbas na so kashe kaina domin abu uku suna damuna. Na farko, mutuwan babana. Na biyu, ina son wani namiji da ya mutu. Na uku, damfaran da aka mun. Sannan ina mika godiyata ga manyan mutanen iyayen gidana da suka dinga aiko min kuɗi ta asusun ajiyata domin in rage asaran damfaran da aka mun. Sai magana ta ƙarshe kuma, ina tuba ga Allah dangane da kaina da nace zan kashe. Astaghfirullah ya Allah.